Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Insha Allahu a yau ne za mu fara class namu da muka alƙawarta, wanda za mu koyar da ku yadda ake designing na website, wato wanda muka sa wa suna web design crash course. So yau yini na farko da za mu fara, introduction ne kawai za mu yi a kai. So ga abubuwan da za mu tattauna a kai. Na farko za mu yi introducing na facilitator, za mu yi definition na web design, za mu ga bambanci tsakanin web design da kuma web development, za mu ga misalan web design, za mu ga two main parts of web, that's front end da kuma back end. Za mu ga can I learn to web design while I'm not studying computer science or engineering? Za mu ga can I learn web design without computer? Za mu ga prerequisite tools, wato kayan aiki da ake buƙata kafin mutum ya fara koyon web design. Za mu ga menene HTML, za mu ga menene CSS. So wannan su ne iya abubuwan da za mu tattauna a yininmu na yau. So na farko muka ce za mu yi introducing na facilitator wanda zai nuna muku yadda ake designing na website. So shi ne muka ce introducing myself, wato shi ne facilitator, wato ni karan kaina kenan. Na ce I'm Muhammad by name, I was born at Gubio Local Government Area, Borno State. I did my nursery to primary six there. Later on, I came to Unimate, Maiduguri. I have finished my primary and secondary school here at Maiduguri in Bara'imul Iman Integrated Islamic School. I got admission into University of Maiduguri at year 2017. I graduated in year 2022. The most important part of my life I suppose to introduce to you is the year I started my journey in coding. That's at 2020. At that time, I was in part 3, even though I'm studying computer science but don't know anything about programming. The first time I met with my mentor, his name is Abubakar Sadiq. I started understanding its concepts, and up to now we are together, and I took him as my mentor. From 2020 to date, I have 3 years in coding. I have 3 years in coding journey. So a taƙaice dai a nan na ba da tarihi na. So dalilin da ya sa na kawo tarihi na, yana da kyau a san wanda zai koyar da kai ɗin, yana da kyau ka san tarihin shi da irin kuma gwagwarmayan da ya yi a rayuwa. So da farko na ce sunana Muhammad, an haife ni a ƙaramar hukumar Borno, jihar Borno, wato Gubio Local Government. So a can na yi nursery to primary six na, daga baya sai na zo Maiduguri, na gama primary da secondary school na a Maiduguri. Na yi bara a Bara'imul na gama primary da secondary school nawa. So a 2017 sai na samu admission zuwa University of Maiduguri. So sai na gama a shekara ta 2022. To yanzu ɓangare mafi muhimmanci a rayuwata wanda ya kamata in ambace shi shine shekaran da na fara programming. A 2020 ne na fara harkar programming, a wancan lokacin ina part 3. So duk da cewa ina computer science, amma a wancan lokacin ban san komai akan programming ba. To abunan time lokaci na farko da na haɗu da mentor nawa, wanda mentor shine wanda yake ɗaura mutum a kan hanya. So lokacin da na haɗu da shi shine Abubakar Siddiq. Da muka haɗu da shi sai ya fara, a wajen shi na fara sanin menene programming ɗin ma. So tun daga wancan lokacin muna tare har izuwa yau muna tare. So ni dai gabaki ɗaya shekarun da na shafe a cikin programming shekaru 3 ne kacal. So Zan kawo darussa da za ka ɗauka a cikin rayuwa da na yi a programming. Zan kawo wasu lessons da za ka ɗauka a cikin rayuwa da na yi a cikin programming. So a nan, lessons from my coding journey, wato irin darussan da za ka amfana da su a rayuwan da na yi a cikin programming. So da farko, yana da kyau choose a right language to your project. Yana da kyau ka zaɓi language wanda ya dace da project, aikin da za ka yi da shi. Kar ka tafka irin kuskuren da na yi a farkon lokacin da na fara programming. Na je na fara da Python, sai kuma na sake komawa ina ji Java ne ko me. So daga baya dai ina ta in taɓa wannan language in bari in taɓa wancan, haka haka dai sai na zo yanzu na taƙaita a kan language guda ɗaya, wanda shi ne web development. So yana da kyau a ce ka zaɓi language wanda zai dace da aikin da za ka yi. Na biyu aka ce have a mentor by your side. Ka samu wanda zai ringa ɗora ka a kan hanya. In ka shiga harkar programming, yana da kyau a ce ka samu wanda zai ringa ɗora ka a kan hanya. Zai ce ma in ka bi wannan hanyan za ka ƙaru, in ka bi wannan hanyan ba za ka ƙaru ba. Wanda dai zai ringa ɗora ka a kan wannan language na programming ɗin da kake koya. Na uku aka ce have a patience in your own journey. Yana da kyau ka yi haƙuri a rayuwa da za ka yi a cikin programming, ka yi haƙuri, kar ka ringa gaggawa kana ganin wasu sun yi nasara, suna aiki, programmers ne, suna aiki suna samun kuɗi. Kar ka ringa gaggawa, ka yi haƙuri, kar ka ringa gaggawa ka ringa hangen su, kai ma ni ma yaushe ne zan iso wannan level nasu. Kar ka yi haka, ka yi haƙuri, ka bi komai a sannu. Abu na huɗu aka ce practice more and more. Kullum ka ringa practicing, kana yin practicing kullum, yau da gobe kana practicing, yau da gobe. Aƙalla kullum kana ba wa kanka 2 hours. In ba zai yiwu ba ka ba da one hour, in ba zai yiwu ba ka ba da 30 minutes haka. Ka ringa practicing dai a kullum. Aka ce na huɗu, na biyar aka ce don't rush, follow everything step by step. Ka bi komai a sannu. Yau ka gama wannan topic ɗin, gobe ka shiga next nashi. Kar baka gama wannan ba kana hangen na gaba. Programming baya son haka. So abu na gaba da za mu tattauna shi ne definition of web design. Shi mene ne ma web design? Ana cewa web design, web design. Me ake nufi da web design? Web design sai na yi defining ɗin shi kamar haka: simply refers to design the visual part of web page with these main front end languages, that is HTML, CSS and JavaScript. Shi ne mutum ya zauna ya yi designing ɓangaren da mutum yake iya kallo kuma ya yi abin ransa a shafin yanar gizo, wanda da wa'innan manya-manyan languages na front end languages da su aka gina web design, su ne HTML, CSS da JavaScript. Wato idan aka ce web design ba komai ake nufi ba, idan ka shiga website inda kake kallo kuma kana yin abin ranka a ciki, shi ake nufi. In ka yi designing ɗin shi, shi ake nufi da web design. So a nan mun ambata HTML, CSS, JavaScript. So su meye amfanin su ne a ta ɓangaren web design ɗin? Muka ce HTML helps to build the contents of web page in web design. HTML ba komai yake yi ba, yana taimakawa ne wajen gina content. Wato idan aka ce content ana nufin hotuna, rubuce-rubuce, videos, wato su ne content. So aikin HTML shi ne zai taimaka wajen gina ko kuma eh haka dai zai taimakawa wajen gina content na shafin yanar gizo a web design. CSS kuma shi CSS helps To style the content inserted into the web page. CSS kuma abun nan taimako da yake yi shine zai taimaka ya yi styling wannan content da aka sa a website. Kamar yanzu an sa hoto, so ya ake so hoton nan ya kasance? A tsakiya ne, a hagu ne, a ƙasa ne? Rubutu aka sa, rubutun ana so a bashi colour kaza, ana so ya yi italic, ana so ya yi bold. So duk wa'innan aikin CSS ne. JavaScript fa, da aka ce JavaScript shi kuma a web design helps to make these contents to be interactive. Zai taimaka ne wa'innan contents da aka sa a web page zai yi interactive. Idan aka ce interactive, kamar yanzu button ne idan aka sa, button ne, button ai ana creating ɗin shi ne da HTML. So idan aka yi creating, ya za a yi idan aka danna wannan button ɗin zai yi popping up na wani message ko makamancin haka. Shi ne amfanin JavaScript. So a wannan kuma za mu ga bambanci tsakanin web design da kuma web development. Kamar yadda muka yi bayani a baya, idan aka ce web design, ɓangaren da user yake iya kallo kuma zai yi abin ransa, shi ake nufi da web design. Ka yi designing ɓangaren da user yake iya kallo kuma ya yi abin ransa a ciki. Web development shi kuma abin da ake nufi da web development shi ne refers to build the complete website including front end and back end development. Shi ne mutum ya samu ya gina complete website, wato kenan har da ɓangaren da, wato in an ce web development dai ya shafi inda user yana iya kallo ya yi abin ransa da kuma inda user baya iya kallo, duka web development ya shiga ciki. Kamar yanzu idan user ya shiga wani website ya cika wani form, so idan ya yi submitting wannan form ɗin bai san ina ne data ɗin suke zuwa ba. So inda data ɗin suke zuwa, data suna zuwa ne su yi storing a database. So ka ga wannan database ɗin user baya iya kallo. So ka ga combination of front end and back end shi zai ba da web development. So wannan shi ne taƙaitaccen bambanci tsakanin web design da kuma web development. So example of web design, za mu ga misalan web design. Wato na kawo misalai guda biyu ne. Na farko za mu duba shafin ɗan uwanmu wanda ya yi creating platform ne wanda yake sayar da kayayyaki a wajen. So za mu shiga mu ga iya front end nashi ne za mu ɗauka as an example of web design. Kamar yanzu haka, bari mu nuna muku. So ga wannan site ɗin Kanem Trade, www.kanemtrade.com. So wannan platform ɗin platform ne wanda ake sayar da kayayyaki kowane iri, kuma a Najeriya ko kana ina in ka siya abu za a iya a kai maka. So yanzu wannan iya front end nan da muke kallo, kuna gani inda ya sa kayayyaki, ga hotuna, ga hotunan hula, ga agogo, ga riga, da kuma ga price nasu. Alaikum salam. Ga price nasu. So gaba ɗaya dai abun nan shi ne ga price nasu, komai dai ga shi. So idan muka ɗauki wannan front end nashi a zaman example of web design, so mun gani, insha Allahu za mu nuna muku duk yadda ake sa hotuna kamar yadda kuke kallon ya sa hotuna, yadda ya sa hotuna kuma ya zo ya sa rubuce-rubuce a ƙasan nan, duk za mu nuna muku.
Wannan idan muka ɗauke shi, idan muka ɗauki front end nashi nan a zaman example, idan muka ɗauki front end nashi nan as example of web design.
Wato example na biyu da za mu kawo akan wani project da nake kan yi ne za mu kawo. Bari mu duba. Wato wannan project da nake yi akan online wannan ne, e-learning platform ne. Platform ne wanda ake koyan abubuwa a online. So ana dai gani yanda na yi designing wannan website ɗin. Kuna gani akwai digital skills, tertiary institution student, duk dai ana gani. So wannan ma misali ne daga misalan web design. Misali ne daga misalan web design. So insha Allahu idan ka bibiye mu har muka samu muka ƙarasar da wannan program ɗin tare da kai, insha Allah kai ma za ka iya ka yi designing website irin wannan. So a ɓangaren yanar gizo akwai ɓangarori masu muhimmanci manya-manya guda biyu wanda ake ce musu front end da kuma back end. Me ake nufi da front end? Idan aka ce front end shi ne yanzu misali wannan ɓangaren, yanzu nan wajen a website user yana kallo kuma zai yi abin da ya ga dama a nan wajen. Inda user yana kallo kuma ya yi interacting, shi ake kira da front end. Bari mu ga definition nashi a rubutu. Muka ce simply refers to part of website which is the visual part client or user, which is the visual part for client. A nan akwai for, sorry for the mistake, akwai for, is the visual part for client or user. Ɓangaren da user yake iya gani wanda an gina shi ne da HTML, CSS da JavaScript. Alhalin back end kuma simply refers to part of website which is invisible to client or user that built with PHP and MySQL. Shi ne ɓangaren da user baya iya kallo wanda an gina shi ne da PHP da kuma MySQL. So a nan ga tambaya: can I learn web design while I'm not studying computer science or computer engineering? Tambaya ce, zan iya koyan web design alhalin bana karantan computer science ko kuma computer engineering, zan iya koyan web design? Amsan da zan bayar shi ne yes, indeed you can learn it, because you will find out that 95% of programmers are not computer scientists or computer engineers. They are self-taught developers. That means they learned by watching tutorials, reading books, taking online courses, reviewing other developers' code and so on. Wato tambaya da ya yi a nan ya ce, shin ko zan iya koyan web design ba tare da ina karantan computer science ko engineering ba? Amsan da zan bayar a nan shi ne eh, za ka iya koyan web design ko da ba ka karantan computer science ko engineering, don sabida kaso 95% na programmers ba waɗanda suka karanci computer science ko kuma computer engineering ba ne. Su abun nan self taught developers ne. Idan aka ce self taught developers, su ne waɗanda za su koya wa kansu abu ta hanyar kallace-kallacen tutorials, reading books, ta hanyar karance-karancen littattafai, ta hanyar su siya online courses, su yi participating a online courses, ta hanyar duba code na wasu developers, a haka suke koya. So ka ga a nan ba lallai ba ne wai sai kana computer science ko kuma kana computer engineering Tukun za ka koyi wannan web design ba. Abun sam ba haka yake ba. Da yawa za ka samu wasu su, wani ma za ka samu agric yake karantawa, wani ma kai makarantar ma baya zuwa, amma za ka samu web designer ne, web developer ne, Android developer, suna nan dai ga su nan suna ta juya kwamfuta yanda ransu yake so. Abun ba lallai ba ne sai kana computer science ko engineering. Tambaya na gaba: can I learn web design without computer? Zan iya koyan sorry, zan iya koyan web design ba tare da ina da kwamfuta ba? Amsan da na bayar a nan shine yes, indeed you can learn web design and any programming language in advance without computer if you have smartphone. We have WebCode and so many others as an example of smartphone IDE for web design. Eh, za ka iya koyan web design, kai har ma da kowane kalan programming language za ka iya koya ba tare da kana da kwamfuta ba. Idan kana da waya ta Android, za ka iya koyan programming ko kuma web design, duk za ka iya koya. Misalan IDE da ake amfani da su na waya wanda ake web design, muna da irin su WebCode da dai sauransu. Prerequisite tools when learning web design. Ga kayan aiki da ake buƙatan su a yayin da ake koyan web design. Na farko Notepad, na biyu kuma Visual Studio Code. To wa'innan kayan aiki guda biyun, kowanne daga ciki za ka yi amfani da shi wajen designing website. So mu a nan za mu yi amfani da Visual Studio Code. Insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna mana yadda ake installing na Visual Studio Code. Zan nuna muku yadda ake samun Notepad shi ma a kwamfuta. So masha Allahu, a nan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Yau rana ta farko ce wadda kawai gabatarwa ne muka yi. To insha Allahu a darasinmu na gaba gadan-gadan za mu shiga cikin darasi. A nan nake cewa bisalam.